Assalamu alaikum masu sauraro, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha ta Binta Garba Sale Novels TV. Idan mai sauraro bai mance ba, a yanzu muna cikin littafin nan mai suna Saƙo ne na Saƙon na Masoya ne. Saƙon na Masoya littafi ne na Hajiya Firdausi Sodangi da Antisis. Ba na sa mai sauraro ya shagala da ku danna subscribe, sannan ku taɓa ƙaraura domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Ni Mama Hanifa nake cewa ku sha sauraro lafiya. Umma na ganin kiran Suleiman ta kama faɗan, yanzu haka suna asibiti. Haba, wannan wace irin rayuwa ce? A ce ɗan mutum kullum yana asibiti dai? Kai, wallahi da sake fa. Har wayar ta gama ringing bata ɗauka ba, tana ta zuba masifa a cikin ranta. Can ya ƙara kira, ta ɗauka. Gaisuwa suka yi, shaida mata da Nafisa da Sultan na asibiti. Buɗe bakinta sai cewa ta, "Suleiman, Nafisa kuma ba dai ciki ba ne ko?" Kit ya kashe wayar yana jinjina hali irin na mahaifiyarsa. Nafisa ta sha baƙar wahala, sai da ta yi kamar ba za ta rayu ba. Likita ne ya masu bayanin planning ɗin da take ne bai karɓe ta ba. Kuma tun da ta ji alamun babu daɗi, maimakon ta zo asibiti sai ta zauna gida kawai, kuma ta ci gaba da allura maimakon ta daina. Allah ya auna mata arziki, mijinta na gida, ya yi gaugawar kawo ta asibitin. She could have bled to death. Ya ba su shawarar su canza wani tsarin tunda wannan bai amshe ta ba. Ya ba su shawarar su kwatanta pills su gani idan dai har za ta jure sha kullum. Godiya Suleiman ya yi mai ya tafi, zuciyar shi fal damuwa da tunane-tunane kala-kala. Kwanan su 8 a asibiti sannan suka samu dama-dama, musamman Sultan da yanzu sikilan na nukurkusa shi sosai. Ciwon kullum gaba yake yi. Abba na zuwa dubiya kullum har ya koma Abuja. Umma zuwan ta biyu, 'yan Nijar ma sun zo har mota guda, inda suka kwana 2 suka koma. Anti Jamila ce mai kai kawo daga asibiti zuwa gida har Allah ya sa aka sallame su. Bayan wani lokaci zaune suke gaban headmaster na makarantar su Sultan, inda suke roƙon shi kada a yi ma Sultan repeating. Rijista ya miƙa masu ya ce, "Ku duba yadda bai zuwa makaranta kuma ko CHS bai yi ba." A raunane Nafisa ta ce, "Yanzu malam, yaro 5 years ashe har yanzu yana KG2? Ka bari ya wuce, lalura ce yasa bai zuwa makarantar yadda ya kamata. Yanzu haka ma jikin nashi ba wani lafiya ne da shi ba. Haka nan dai muka taho da shi ɗin don zaman gidan babu daɗi. Shi ma bai so, sai ya ta kuka wai abokan shi na school, shi yana gida. Duk sa'annin shi fa yanzu har da 'yan primary one." Duk yadda suka buga da roƙo da magiya, sam ya ƙi amincewa saboda Sultan bai fi ya zo school sau biyu ko sau uku a sati ba. Wani ma satin baka ganin shi, har sati 2 yana haɗawa bai je ba. Akwai time ɗin da ya yi wata ɗaya bai zuwa school saboda rashin lafiya. Tashi suka yi suka tafi, kowannen su ran shi babu daɗi. A mota ne Nafisa ta kawo shawarar ko za a canza mai school. Suleiman bai amince da shawarar ba, inda ya ce mata ko ina ma suka je, idan dai qualitative education ake so, hakan ne, su yi mai addu'a samun sauƙi kawai. Sun miƙa hanya kenan wayar Nafisa ta kama ruri, tana dubawa sai da gabanta ya faɗi don Anti Hadiza ce, antin su Sultan ɗin. Da ƙyar ta ɗaga wayar, tana ɗagawa ta ji ihun Sultan. Reverse ya yi suka koma makarantar. Nan suka iske Sultan na ta birgima a ƙasa yana buga hannun shi da ƙafar shi yana ihu. "Wayyo bayana, wayyo mama ƙafata, mama bayana zai cire, mama take min hannuna, wayyo mama jikina ciwo yake ko ina, mama za su karya min ƙashina, wayyo mama na ciwo, wayyo Allah, Abba ka taimaka min hannuna da ƙafata, Abba buga min bayana, Abba ciwo na." Haka dai Sultan ya ta faɗin abubuwa, duk abin da yake ji yana faɗin su, yana neman kuma taimako. Duk wani mai ragowar imani sai da ya yi kuka sosai a wurin. Asibiti suka wuce da shi inda aka ba su gado, aka yi mai taimakon da aka saba mai don ya samu sauƙin ƙwanƙwasar ƙashin nashi. Haka rayuwa ta yi ta tafiya masu cikin ta zo masu cikin alhinin ciwon Sultan. Idan yau ba su asibiti, gobe suna can, musamman lokacin sanyi da damina. A gefe ɗaya kuma Nafisa na ta shan family planning ɗin pills, kuma alhamdulillah sun karɓe ta sosai, har ƙiba take. Ita kanta yanzu ciwon Sultan na bata tsoro. Ba ta fatan ta haihu yaro ko yarinyar da za su sha wahala irin ta ɗan uwansu. Kai Suleiman, kai Sultan, Bari fa kar ka faɗi ka ji ciwo. Ciwon Nafisa wacce suka kawo Umma ziyara. Momi, ba zan faɗi ba, wasa fa nake yi. A to kai jiki ba ƙwari ba, kullum cikin laulayi, amma sai shegen rashin jin tsiya. Ni ku zo ku tattara ku yi tafiyar ku. Kar ka ja mani magana. In ji Umma wacce fitowar ta ɗaki kenan tun bayan zuwan su. Kaka, mu fa za mu tafi yanzu ba sai mu fa ba za mu tafi yanzu ba. Da daddare Abba ya ce zai zo ya ɗauki ya tafi da mu. Kuma ma ai na daɗe ban zo ba. Ke kaka, kullum sai ki ta cewa mu tafi mu tafi. Dan kin ga gidan nan ƙato ne. Ina wasa na ina jin daɗi. Amma idan na je gidan inna, ita ba ta so ma in tafi, sai ma ta ce ta bar ni na kwana, sai mama na ta ƙi, amma ke koran mu kike yi. Zan cewa Abba na kar mu ƙara zuwa. Eh, ba shakka tabbatacce. Ni kake gaya ma haka ɗan nan? Ko da yake wannan ba yin kanka ba ne, daga ji tsara maka akai. Ta yaya zan yarda kai da kanka kake maganar nan, kai ɗan kucilin nan da kai zaka rinƙa zagi na haka? Ai dole uwarka ce ta tsara maka ka faɗi. To na gode Nafisa, na gode. Ni dai kika saka ya zaga ko daga sama har ƙasa ko ni uwar uban shi ni ɗin nan. To bari Sulan ya zo in ji, idan da saninsa ake mani wannan cin mutunci sai in ji. Kuma maza maza ki tashi ku bar min gida maza, tunda ba da kuɗin gatumi aka gina gidan ba. Maza tashi ki tasa na ƙasashen ɗanki a gaba ku tafi. Shi kuma Sulan zai zo ya iske ni yanzu. Sule, magana fa ɗaya ce, dole dole ka ƙara auren nan ko ba ka so. Haka kake so ka zauna da ɗa ɗaya a duniya ba ƙari, shi ma ɗan guda ɗaya na ƙasashe, yau lahiya gobe ciwo. Ta yaya hakan zai ci gaba da kasancewa? To ba da ni ba wallahi, dole ka ƙara auren nan. Ina buƙatar jikoki, ka ji na gaya maka. Idan kai baka san ciwon kanka ba, ni na san nawa. Wawa kawai soko. Tashi ka bani waje kafin raina ya ƙara ɓaci in saka ƙafata in hamɓare ka. Sha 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 kawai sakarai. Mace ta maida shi wani soko kawai. Umma, ni fa so nake ki fahimce ni. Idan aka yi ma yarinyar nan haka, tamkar ba a yi mata adalci ba ne. Umma, ki tuna fa kin sa ta tsaida haihuwa, tana tsarin iyali, yanzu kuma ki zo da maganar ƙarin aure. Ai akwai damuwa gaskiya. Yarinyar nan na haƙuri fa Umma. Da wanne za ta ji kenan? Da rashin lafiyar yaron ko kuwa da rashin haihuwa ko kuma da baƙin cikin kishiya za ta ji ne Umma? Ki duba zancen nan fa. Haba mana Umma, ni fa Sule da waɗannan maganganun naka gara kawai ka tashi ka rufe ni da duka, sai in san cewa na taɓo 'yar gwal ɗin matarka. Kai ko kunya baka ji, uwarka tana faɗi kana faɗi akan wata sadakar yallar banza da wofi. Tijararre kawai mijinta ce. Wani irin zabura Nafisa ce ta miƙe riƙe da ƙugu, shi kansa Suleiman ɗin sai da zuciyarsa ta yi ras. Suleiman, ban ji abin da ka ce ba, ɗan sake nanatawa in ji, ina ga kunne na bai ji da kyau ba. Ta kira sunansa kai tsaye tana wani jijjiga a gabansa. Cikin sanyin murya ce, don Allah ki kwantar da hankalinki, ki natsu ki saurare ni, kar ki ɗauki maganar nan da zafi. Sanin kanki gidan nan gidan mace ɗaya ne. Ke kaɗai yadda kike ke kaɗai a cikin gidan nan haka kuma kike a cikin zuciyata. To don me za ki tada hankalinki? Wallahi Nafisa, ke kaɗai nake so, ba zan iya haɗa soyayyarki da kowace mace ba. Kin sani, to don me za ki tada hankali a banza? Ki ɗauka da ita da babu duk ɗaya ne kawai. Zan cika umarnin mahaifiyata ne in aure ta ba don wani abu ba. Wallahi tallahi Suleiman, ba ku isa ba. Wannan wani irin cin mutunci ne haka? Wai don Allah ne me na yi wa Umma ne da ba ta ƙaunata a duniyan nan? Me na tsare mata da kullum ba ta ƙaunar ta ga ina farin ciki? Yanzu kawai tana so ka auri ɗiyar aminiyarta saboda kawai ta cizguna mani. Wannan shine irin naku adalcin kai da mahaifiyarka? To in dai haka ne wallahi sai dai idan ka sauwaƙe min aurenka. Amma ni ba zan taɓa zama da kishiya a cikin gidan nan ba, saboda wannan ba ra'ayin kanka ba ne, tsari ne na mahaifiyarka. Don haka ba zan ɗauka ba, tunda kai ne kai ke aure na ba ita ba, wallahi ba zan ɗauka ba. Nafisa, zagi na kike nema ki yi kenan ko? To ni ba zan biye maki ba, amma ina so ki sani babu maganar sakin aure a tsakaninmu. Kar ki ƙara yin wannan zancen in dai kina neman zaman lafiya.
Tsaki ta ja ta shige ɗaki tana magana ƙasa-ƙasa. Mayafinta ta ɗauko ta yafa, ta saɓi ɗanta ta fice na ƙwala mata kira, ko waigowa ba ta yi ba bare ya saka ran za ta saurare shi. Waya za ki zo ki tasa ni a gaba kina ta rusa mani kuka kan kin ƙi magana? Ko miye zafi ai maganin sa Allah. Dan Allah ki daina kukan nan haka, kar ki jawo kanki wani cutar da babu gaira babu dalili. Anti, aure fa wai zai ƙara, Umma ta ce dole sai ya auri Yasmin ɗin Hajiya Hafsa aminiyar Umma. Anti, ni ya zan yi da raina? Wallahi ba zan iya aure ganin Abban Sultan da wata, ba zan iya jure ganin Abban Sultan da wata mace ba. Haba anti, yaya suke so in yi da raina? Ni in yi da raina ne? Ni ban san mene wa Umma ba da ta tsane ni haka ba har take so a yi mini kishiya. Shine kika tada hankalin kike ta ihu haka? Dama ya miki alƙawarin cewa daga ke babu ƙari ne? Ko da ma ya taɓa zaunar da ke ya ce ba zai taɓa yi miki kishiya ba har ƙarshen rayuwarku. Dan ta ce ya ƙara aure sai me? Ya ta ƙarawa mana, a kanki za ta zauna ne? Idan ta zo ai ba a kanki za ta zauna ba, bisa kujera za ta zauna. Ta zo abin da kika ci shi za ta ci, ita ma babu wani bambanci. Gara ma tun wuri ki kwantar da hankalinki, mai da hankalinki ki bisa lafiyar ɗanki, ki sa zuciyarki salama da juriya, wata rana sai labari. Haka dai Anti Jamila ta yi ta tausarta da nasiha daban baki har zuciyarta ta yi sanyi. Ana cikin haka ya iso gidan shi ma, nan ta haɗa su ta yi masu nasiha a tare. Yasmin, kin san genotype ɗinki kuwa? A'a fa mama, me ya faru kuma kike tambaya ta awo kamar wata mara lafiya? Ke dai an yi shashashen yarinya wallahi, sakarya kawai. Ina son neman ki da arziki zaki fara min wawancin naki na tsiya. Ina son ki saurare ni da kyau. Ina aminiya ta Hajiya Halima tafi da kin san tana da ɗa ƙanin Hamida ɗin nan, shine uwar shi ta min magana tana son ya nemi auren ki saboda matar shi tana da lalura marasa lafiya take haihuwa. Ta sa sun tsaida haihuwar tuntuni, ita kuma jikoki take buƙata. Yuhu mama, Allah ya bar min ke, ai kuwa na san shi ya haɗu sosai, ga kuɗi ga hutu. A to kin gani dai, shi yasa na tambaye ki idan kin san genotype ɗinki saboda lalurar da ke damun matar shi kenan ta genotype. Yanzu kuwa mama in kira sakaran saurayin nan nawa mai aiki lab yi mani takardar bogi, ba ma sai na je ba. Hello Hamisu, kana ina ne? Gani nan wajen aiki. Don Allah taimako nake so. Haba honi, me na haɗa ni da Allah? Ainihin farin ciki kamar zai kashe ni kin kira ni da kanki kin nemi taimako na. Yauwa nawan wani genotype ne mai kyau ma? AA ne, shine normal, ana nufin lafiyayye wanda bai ɗauke da sinadarin ƙwayoyin cutar sikila. Yauwa ka samu takardar lab ɗinku ka rubuta sunana, ka rubuta min AA ɗin, an jima ka kawo min. An gama ranki shi daɗe. Tunda ta fara waya uwar ta zuba mata idanu tana kallon ta, sai da ta gama ta ce waye wannan? Halan cikin gantalallun samarin ki ne. Kai mama, ina laifin zai taimaka mana yanzu? A'a fa ban yarda ba. Ki je ki ke ma ki san matsayinki saboda gaba. Mama babu inda zani, hakan kawai za a yi. Kika matsa kuma in ce na fasa. Ina ai babu fashi don gidan tafi da fa. Ai ko dukiyar Suleiman kaɗai abin so ce, balle shi kaɗai ne magaji namiji na dukiyar Tafida. Lokaci yayi da za mu shana mu ma. Dama Hajiya Halima ta raina min wayo. Kwanaki fa gold na raka ta ta siya. Jibgege amma ko zobe bata sai min ba. Kallon ta kawai nake. Lokaci yayi da kowa zai kauce ya ba mu wuri mu ci nama, mu ci namu zamanin. Cewar uwar suna ta babbaka dariya. Yasmin, dole ki rabu da gantalallun samarinki ki zo mu fara kintsa ki don bani son a samu akasi. Mama ni fa na sha gaya miki gayu kawai muke da gantali, amma babu namijin da ya taɓa kusanta ta. Haba dai kamar ban da hankali, ai irin wannan ranar ake gudu, dole ka kame kanka. Yauwa na ji daɗi sosai, yanzu sai shirin biki za a fara don Alhaji ma ya yi na'am da maganar sosai. Yasmin kenan ga takardar. Yauwa Hamisu na gode sosai. Kada in ji kada in gani kan maganar nan, idan ba haka ba zan daina kula ka.
Haba Taman, ai babu mai ji, wannan sirri ne na har abada. Wai me zaki da ita ne? Tafiya zami da baba shine aka ce ana tambaya har da genotype ɗin mutum. Kai kawai ya girgiza ba don ya yarda ba. A haka suka yi sallama ya ƙara gaba. Mama, ga awon yauwa Yasmin ɗin mamanta. Gobe idan Allah ya kai mu za ni in kai ma Hajiya Halima, saboda ba ni son a ɗauki lokaci kafin sadakar yallar can ta shiga su fita su lalata zancen. Hajiya Hafsa zaune gaban Hajiya Halima takardar awo, inda Hajiya Halima ke ta jin daɗi ta ga AA ce diyar Hajiya Hafsa. Faɗi take, jikoki sai na gaji da ɗauka, ga irin arzikin ɗiyata ta kaina za ta zo ta cika min gida da 'ya'yan albarka. Hajiya na yi ma Alhaji magana mu bar bikin nan da sati 3 kawai. Na ba da saƙon lefe Lagos, zuwa Asabar zai iso, ko me kenan zan kira ki, ko shi ya kai maku kawai. Kada ki ce za ki wahalar da kanki fa, ku yi abin da ya sawwaka kawai. Ita ma waccan buzuwar ai ba da wata tsiya aka kawo ta ba, ƙaryar dai duk ta ɗana ce. Haka ne kam Hajiya, haƙiƙa kin cika aminiyar arziki, tsakaninmu sai addu'a kawai, Allah ya ƙara mana zumunci. Dukkan budurin nan da ake, Nafisa na gefe tana kallo, ta koya ma zuciyarta haƙuri da dangana. Uwa uba da Anti Jamila da Zainab da ke kwantar mata da hankali. Daɗi kuma da Suleiman ɗin bai wani damu da hidimar ba. Ya matsa ya canza mata kayan ɗaki, ya canza mata wardrobe ita da Sultan, duk don ya kwantar mata da hankali, kuma ya yi mata alƙawarin aikin hajjin bana. Baban shi ya bata makullan kuɗi, ya bata maƙudan kuɗi a ɓoye, ce ta samu ta dogara da kanta, ta fita sabgar Umma har ma da Suleiman ɗin idan rayuwa ta canja shi. Amma ta sani yana tare da ita, kuma komai take buƙata kada ta shayin tambayar shi. Anti Jamila na ta ƙara nutsar da ita daɗin haƙuri da riba shi da kuma yadda da ƙaddara. Alhamdulillah, yanzu ta samu natsuwa ba kamar da ba, kuma ta daina ganin laifin Suleiman ɗin. Fatanta Allah ya mata tsari da sharrin Umma da kishiyarta. Maganar biki ta kankama, ana ta shagali gidan Umma da gidan Hajiya Hafsa. Gogon naku bai taɓa zuwa zance ba balle ya ga amarya ko ya santa, amma duk wannan bai dame su ba, burinsu kawai a ɗaura auren. Allah ya yi an ɗaura auren Suleiman da Fatima a masallacin Juma'a, inda angon ya tafi wani masallacin ya yi sallar shi. Duk abin da ake tafi da na sani, amma bai taɓa tanka mata ba ko tsawatawa. Umma ce masifar har ta gaji ta sa mai ido, tunda ya ce mata idan ta matsa mai zai ɗauki matar shi su gudu har abada babu mai ƙara ganin su. Daga nan ta shafa mai lafiya. Ita kaɗai ke kiɗinta da rawarta, ko Hamida bata shiga lamarin domin rayuwar aure ta bi da ita ita ma. To kowa ya bani waje zan ma 'yata nasiha. Yasmin, ban ce ki raga ma kowa ba, daga uwar shi har uban shi da yayar tashi mai shegen feleke, don na ga ba son abin take ba. Kishiya kuwa ku ci uban juna. Shi kuma ki riƙe shi gam, ki yi ta bashi haƙƙin shi idan ta kama har sau 3 a rana. Ki saki jiki ki yi ta haihuwa ko da duk shekara-shekara ne. Kin san dai abin da ya kai mu gidan. Idan mun ci gadon dukiyar Tafida ai ba mu da zaman Najeriya. Sakin ubanki zan yi in kama gabana, da fatan kina ganewa. Sai gyaɗa kai kawai take ta cikin mayafi kamar ƙadangarwa. A haka aka fito da ita aka tafi kai ta da ƙawayenta da na Hajiya Hafsa da 'yan son ganin ƙwaƙwaf. 'Yan kawo amarya sun watse, kowa ya kama gabansa, har da ƙawayen amarya waɗanda suka shafe awanni suna jiran ango da abokansa. Ganin 12 dare na niyyar yi yasa suka kama gabansu suka bar amarya daga ita sai halinta. Bayan sati ɗaya a daddafa Suleiman ya yi sati ɗaya na a side ɗin amarya ba tare da komai ya shiga tsakaninsu ba. Gaba ɗaya jinsa yake a takure kamar ba gidansa ba. Haba Nafisa, azabar da na sha ta rashin ki kusa da ni na wannan lokacin ba ɗan kaɗan ba ne. Wallahi sati ɗayan nan but jinsa nake kamar shekara ɗaya. Tallabo fuskarta ya yi da hannayensa duka biyu ya fuskance ta don idonsa na cikin nata. I love you, Ummu Sultan. Love you too, abin da ta faɗa kenan murya ƙasa ƙasa. A ranar dai sun nuna ma juna yadda suka yi kewar junansu, sabida ita kanta Nafisa sai da ta ji ta gaji A ranar, duk da kasancewar ta jaruma sosai, amma ranar sai da ta gaza. Nafisa da Suleiman sun darji soyayyar su son ransu a kwana biyun da ya yi a ɓangaren ta ba tare da damuwar Umma ba, don kuwa ta shafa masu lafiya don tunda ya yarda ya yi auren nan. Haba Nafisa, sanin kanki ne wannan yarinyar ba wai son ta nake ba, kawai dai biyayya ne wa mahaifiyata na aure ta. Ki kwantar da hankalinki, na yi miki alƙawarin babu abin da zai taɓa shiga tsakanina da yarinyar nan, kawai za ta zauna a matsayin matata kamar yadda Umma ta buƙata, shikenan. Ni na yi miki wannan alƙawarin, don haka ki kwantar da hankalinki. Wallahi ko sati ɗayan da na yi tare da ita ko kallon ta ba na yi, saboda ba ita bace a gabana, biyayya ne kawai, kuma na yi na aure ta shikenan. Ajiyar zuciya ta sauke ta kalle shi ido cikin ido ta ce, Suleiman, alƙawari fa ka ɗauka, ka san babu kyau saɓa alƙawari fa. Kuma baki da matsala matar Suleiman, wannan alƙawari na ne. Duka wannan magana suna tattaunawa shine ranar da ta gama kwana biyunta zai koma ɓangaren amarya. Lallai ma Suleiman ni zai maida sakarai kenan, san ban yarda da wani alƙawarin ba, amma mu je zuwa ni da ku kawai. Abinda na sani shine daga ranar da aka yi auren nan na ɗaukar wa kaina alƙawarin daina shan ƙwayoyin hana haihuwa. Wannan alƙawari ne na ɗaukar wa kaina. Ni Nafisa ba zan ƙara shan wata ƙwaya ta hana haihuwa ba, na gama shan shi. Dan ba zai yiwu matarka ta zo ce ta haihuwa yara ni ina nan zaune ba, wallahi ba zai saɓu ba. Duka a zuciyarta take wannan maganar bayan barinsa ɗakin. Bayan sati 2, Umma ƙafata, don Allah Umma bubbuga mani ƙafata. Wash Umma, taimaka min ƙafata. Sannu Sultan, bari in kira abbanka mu tafi asibiti kaji sannu. A Umma, ba sai mun je asibitin ba, ki bubbuga min zan ji daɗi kawai. Kafar tasa ta riƙo ta shiga matsa masa da ƙarfi yana faɗin wash, haka sai ta masa har bacci ya ɗauke sa. Agogo da ke jikin bangon falon ta kalla, ƙarfe 1:30 na rana. Gaskiya bari in je in gaya wa Suleiman jikin Sultan yau sai a hankali. Gara mu san abin yi kafin jikin ya rikice sosai tunda yau Lahadi ne. Mayafinta ta ɗauka ta yafa ta nufi ɓangaren amarya. Yasmin da ke kicin tana sanwa ta hango Nafisa ta nufo ɓangaren ta, da gudu ta fito falo tana ihu. Suleiman da ke zaune bisa ɗaya daga cikin kujerun falon yana duba jarida ya ɗago kai yana duban ta. Kafin ma yayi wani yunƙuri tuni ta maƙalƙale shi tana sauke ajiyar zuciya. Tsananin mamaki ya kashe shi a zaune har ma bai ji bugun ƙofar da Nafisa ke yi ba. Ita kuwa Yasmin jin bugun ƙofar ya sa ta haɗe bakinta da na Suleiman ta shiga tsotsa babu ji babu gani. Nafisa kuwa jin shirin yayi yawa kawai ta buɗe ƙofar ta sanyo kai. Idanuwanta ne ya sauka a kansu, a take ta ji jiri na ɗaukar ta, sai ma idonta ke mata gizo, take ganin kamar Suleiman ne ke rungume da ita suna ta faman tsotsar bakin juna. A kiɗime ta nufi ƙofa ta fice, fitarta kawai Suleiman ya iya gani. Mari ya tsinka wa Yasmin tare da hankaɗa ta ta faɗi ƙasa. Kuka take ji amma ta kasa yin kukan. Ji take kamar ta haɗiye zuciya ta mutu. Sai ganin Yasmin take yi a idonta tana kissing ɗin mafi soyuwar halitta a gurinta. Wani sanyi ya taso mata wanda yake haɗe da tashin zuciya, da sauri ta faɗa kewaye ta fara kwarara amai kamar hanjin cikinta za su fito waje, har sai da ta galabaita ya zama ba ta iya komai a nan gurin. Ta kai minti 10 a gurin, da ƙyar ta gama ta daddafa ta koma ɗaki, sai dai ta kasa yin komai. Ta yi ƙoƙari ta kashe AC ko ta samu sassauci, amma ta kasa tashi. Ta yi baya ta ajiye kanta, wani dogon ajiyar zuciya ta wanda ke nuna tsananin damuwa da baƙin cikin da ke tattare da ita. Suleiman kuwa daga wurin kasa motsi yayi, sai tunani yake yi wacce ƙaddara ce ta shigo da Nafisa a wannan lokacin. Ta fi minti 20 a kwance kafin ta lallaɓa ta nufi kicin ta ɗauko ruwa tana sha, tana tafiya tare da sauke ajiyar zuciya. Kamar an mata allura ta saka ta tsaya cak, ta kasa waiwayowa kuma ta kasa tafiya. Tafiyar shi ta ji a bayanta wanda ya tabbatar mata cewa yana son ƙarasowa gurinta ne. Wani haushinsa ta ji wanda ya saka mata energy, tuni ta wuce ɗaki cikin kuzari kamar ba ita ce ta sharari amai ɗazu ba. Bai yi ƙasa a gwiwa ba ya biyo bayan ta, sai dai kamin ya kawo ta datse ƙofar da ki ta shige ɗakin.
Samun kanta ta da rusa wani matsanancin kuka. Ita kuwa ya aka yi ta bari son Suleiman har ya mata wannan mummunan kamun haka? Tabbas idan ta yi wasa zai illata rayuwarta, saboda ya riga ya cafko zuciyarta. Kuka take kamar za ranta zai fita. Yana tsaye bakin ƙofa yana jiyo sautin kukanta, amma ƙofa a kulle. Zagayawa ya yi ta ɗayan ƙofar ɗakinsa wacce take shigowa ɗakin nasa, ya yi sa'a buɗe take, ta nan ya shigo. Halin da ya ganta a ciki ba ma gaskiya ba ne, saboda bai taɓa tunanin haka ta hargitse ba. Ya zo kusa da ita zai zauna, cikin tsananin kuka har da majina ta ce da shi, "Get out, Suleiman, I said get out. I don't want to see you again." Bai tsaya sauraron ta ba, ya kamo ta yana ƙoƙarin rungume ta. Tana dukansa a ƙirji tana kuka tana faɗin ya fitar mata daga ɗaki. Wani kukan ne mai tafasa zuciya ta fashe da shi. "Na tsane ka Suleiman, bana son ganin ka. Na tsane ka, bana son ganin ka. Na tsane ka, bana son ganin ka." Abinda take ta maimaitawa kenan tana wani irin kuka mai tsuma zuciya. Gaba ɗaya Suleiman ya ruɗe, ba abin da ke masa daɗi, musamman ganin Nafisa tana masa wannan kukan. A ce matarsa mafi soyuwa a gare shi, amma ita take masa wannan kukan kamar ranta zai fita. Sam ba ta jin rarrashin da yake, sai faɗa take ta tsane shi. Wannan kalmar ba ƙaramin wargaza masa tunani take yi ba. "Ka sake ni Suleiman, bana son ganin ka." Wata irin tsawa ya daka mata wacce ta aiko mata da mala'ikar natsuwa. Tuni ta natsu ta yi shiru. Ta lafe a jikinsa, a hankali ya fara bubbuga bayanta kamar ana rarrashin yaro ƙarami. A hankali ta ji natsuwa tana sauko mata, ya ci gaba da mata waiwaye. Ko minti 3 ba a yi ba sai bacci ya ɗauke ta. Ba ƙaramin wuya ta sha ba, tsayawa ya yi ya ƙare mata kallo. Tabbas wannan yarinya akwai kishin bala'i, sai ka ce ta gansu turmi da taɓarya. To masu sauraro, ina ga duka-duka a nan zan dakata, sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban labarin. Ni Mama Hanifa nake cewa mu kwana lafiya.